Sai ta yi tsugunne tana kuka, wayo ni ya Allah, yanzu ni ya kun iza ne kun ƙi kun fidda ni.
Hawa mai tuwa ma dallado.
Wayo ni ya Allah, yanzu ni ya kun iza ne kun gaza hidda ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan fitowa ita ce fitowa ta 24, kuma ala kulli halin dalili da nufi da mafita shine ana so a haskaka ma mutanen garin jihar Katsina, ana so a faɗaɗa ma mutanen jihar Katsina tunaninsu ta yadda za su fahimci yadda ake mulkarsu da yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma za ta yi shugabanci bisa ga adalci, tausayi da hisani, kuma gwamnati ce wadda take akan faifai. A cikin wannan fitowa insha Allah ta 24 zan yi raddi ne kai tsaye zuwa ga kwamishina na ƙananan hukumomi. Ya yi taro na 'yan jarida, ya yi maganganu wanda ya kamata a wayar ma mutane da hankulansu, kuma a dawo masu da hankulansu a jikin jikinsu su fahimci ina aka nufa. Kada a janye hankalinsu akwai hankulansu inda ba za su gane komi ba. Amma dai kafin nan ina so in gaya muku cewa kuɗin da aka fitar cewa za a yi addu'a ranar Talata da Laraba da suka wuce, ana jin Mahadi ya samu labarin addu'o'in da za a yi, sai aka ci bari a ƙaryata shi a ɗaga. To yanzu an sake sa rana gobe idan Allah ya kai mu da safe Litinin 10 ga wata, za a tara malamai guda 100 kowace ƙaramar hukuma, kuma an cire kuɗin mutane an ba su yi addu'a. Me ake so su yi? Su yi addu'a bakin Mahadi ya rufe, wasu kuma su yi addu'a Mahadi ya mutu, wasu kuma su yi addu'a Mahadi ya haɗari, wasu kuma su yi addu'a Mahadi ya haukace. Duk ƙarya ne. Sunnar Allah shine baya ɗora zalunci akan gaskiya. Bakina ba zai rufe ba. Bakina murya ce ta muryoyin da ba su da murya. Bakina murya ce ta ‘yanci mai ba da labari sahihi. In kana so ka rufe bakina, kai mai mulki ko ke mai mulki ko kai mai sata ko ke mai cuta ko kai mai cuta ko kai mai sama da faɗi ko mai saba alkawari, ki daina, ka daina, sai in shiru. In ba haka ba, yanzu bakina ya buɗe. Kuma ban haka cewa ƙarya ne, kuma ban mutuwa sai lokaci na yayi, kuma ban yin haɗari don ba hannunka abin da yake ba. Wallahi tallahi, in za ku shekara 1000 kuna ɓata dukiyar mutane akan addu'a bakin Mahadi ya rufe, wallahi bakin Mahadi ba zai rufe ba. Na biyu, in kun san cewa abin nan nake faɗa ba gaskiya ba ne ba, kuma kuna da farin jini a wajen mutane, kuma kuna da gaskiya a abin da kuke yi, don girman Allah ku sanya rana a zaɓen ƙananan hukumomi ku ga abin da zai faru. A yau shekara 5 tun da aka hau an ƙi yin zaɓen ƙananan hukumomi. A zaɓen ƙananan hukumomi nan ake gane gwamnati wadda ke da farin jini da kwarjini, wadda kuma ta amsa a wajen mutane. In mutum ya isa, ana tabi ana shagube cewa ai ana son ku, ana son gwamnatinku, gwamnatinku mai adalci ce, gwamnati ce akan faifai. Ba a ganewa sai an je an yi zaɓen ƙananan hukumomi. Na ƙalubalance ku, ku yi zaɓen ƙananan hukumomi ku ga me zai biyo baya, nan za ku gane ko ana son ko ba a son ku. Na uku, ina so in ga masu mu da masu jin mu cewa Kwana-kwanan nan za ku ga an liƙa hoton Mahadi da poster yana neman gwamna. Wannan sun shiga cikin tashin hankali ne, sun ruɗe. Ana nan ana buga fastoci, ana bugawa a Katsina, ana bugawa a Kano, kuma an zo nan Kaduna ma an buga. Za a raba kowace local government, za a liƙa, a nuna mutane cewa ai abinda Mahadi ke nema ashe gwamna yake nema. Yadda sai a gama hukumar zaɓe cewa ba ku ba da dama a yi kamfen na shekara ta 2023 ba, amma ga wani ya fara kamfen ya saba ma doka. Ina ƙara tabbatar mutanen Katsina, billahi tallahi, irin wannan iskar siyasa ta cin amana, ta yaudara, ta ƙarya, Mahadi baya cikinta. Har abada ban neman matsayi na siyasa. In hankulinku ya tashi ne, ku je ku kwantar da hankulanku. Ba na neman siyasa, ban neman matsayin siyasa, kuma ba ka iya rihe min baki ne, ba ku iya rihe min baki na. Baki na zai ci gaba da buɗewa yana magana, ba sharri ciki, ba ƙazafi ciki, ba ƙage, maganganu masu sahihanci waɗanda ke da madogara, waɗanda suke akan turba qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan kenan. Saboda haka idan kun ga poster, poster ce wadda za a yi da hoton Mahadi ta sharri, ta yarfal, ta ƙazafi, ta ƙarya, ta fargaba. Don fargaba ake yi. Manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa masu ci a gindin gwamnati da manya-manyan jami'an gwamnati wanda ake yi da su, wanda ake ha'inci ko ake cuta ko ake zagon ƙasa ko ake wata almundahana da dukiyar mutane tare da su, su ne hankalinsu yake tashe, su ne ba sa bacci, su ne hawan jini ya ƙaru, su ne ciwon siga ya ƙaru, saboda kawai an fito ana wayar ma mutane da kawunansu, ana gaya musu gaskiya. Ba zan fasa ba, yanzu aka fara, wanda duk ya ce min kulle zan ci mai cas. Sannan ina fatan mutanen Katsina da Allah, ina fatan kun san ina aka nufa, ina fatan kun san mahanga. Ni ba na yi maku komi sai dai to in ɗora ku akan turba ta labarai masu sahihanci na gaskiya, yadda za ku fahimta, za ku hankalta, za ku tashi daga bacci da kuma gyangyaɗi da kuke yi, ku ɗauki rayuwarku a hannunku, ku ɗauki rayuwar 'ya'yanku a kan hannunku da jikokinku, ku ɗauki rayuwarku a kan hannunku da kanku ba tare da wani ya gama ƙarya ba. Dan shi sahihin labari da ilimi shine ke fitar da mutum daga cikin duhu ya koma cikin haske. Ga misali, Sheikh Uthman bin Fodio, lokacin da ya taso yana movement ɗinsa, sai ya fahimci wallahi mutane gaba ɗaya sun raja'a, duk abin da shugabanni suka ga masu na ƙarya sun yadda, na gaskiya sun yadda, na yaudara sun yadda, ba a gane inda suka nufa. Sai ya gane cewa aiko idan ba ya koyar da mutane ilimi ba, haka za a ta durmiya su ana zalunta su. Amma abin da ya sai hikima, darasinsa na farko zai tara mata da maza gaba ɗaya a cikin ɗaki guda, ya fara darasi. Mace na wannan, namiji na nan, haka suke cakuɗe. Wani shekara da ya zo wajen darasa sai ya ce ya darasin yau shine hukuncin haramcin mace ta shaƙi numfashin namijin da ba nata ba, da kuma haramcin namiji ya shaƙi numfashin macen da ba tashi ba. Ya yi darasi. Wani shekare sai ya ƙara haramcin cuɗuwa tsakanin maza da mata wa'anda ba muharramai ba. Ran kwana na uku sai mata suka aika da wakilai cewa da Allah suna son a raba su da mazan nan, a raba masu wajen zama, wajen zaman mata daban, wajen zaman maza daban. Bayan kwana biyu sai suka ce don Allah suna son a taimake su a raba masu darasinsu ko da sau ɗaya ne a sati, a yi masu darasinsu daban na maza, a yi masu darasinsu daban na mata. Wata rana da ya zo ya darasi na yadda mace za ta suturta kanta, sai ga ba a kwana biyu uku ba sai ga mata sun zo da lullubi gaba ɗaya sun rufe cikinsu.
A haka a haka har ta kai ga wata rana sun ce malam suna neman alfarma a samu mace ta koya ma mata, maza su koya ma maza. Ilimi ne ya jawo wannan abun. Ni ina ilmantar da ku ne, ina ba ku labari mai sahihanci. Ku diba labarin nan, ku auna shi. Inda kuka ɗora akan skeli kuka gaskiya ta, ku bi gaskiyan nan. In ba ku bi gaskiyan nan ba, sai Allah ya kama ku akan wannan zuciya. In kuka ga ƙarya daga wurina, kada ku bi ƙaryan nan. In kun bi ƙaryan nan, sai Allah ya kama ku da bin ƙarya. Wannan shine saƙo. Sannan ina ƙara kuma tunatar da ku cewa har yau da ake maganar Lahadi, ma'aikatar kuɗi ta Katsina da dukkan ma'aikatu na Katsina an sanya sun rubuta dukkan cash book ɗinsu, an sake mai salo, an canza kuɗaɗe, an canza dukkan vouchoci, kuma an kwashe dukkan vouchoci da dukkan cash book da dukkan wani accounting book, an kwashe an kai gidan gwamnati. Daga gidan gwamnati ma an rarraba su, an kai su wasu gidaje masu zaman kansu, gidaje guda huɗu. Insha Allah babu abin da yake dawwamamme. Ƙarya ba ta dawwama, gaskiya ce kaɗai take dawwama. Tsakanin Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, dukkan wani treasurer na local government da dukkan wani mai riƙe ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma na riƙo, duk an kira su ma an ce su canza vococinsu gaba ɗaya, su canza cash book gaba ɗaya, saboda ba ka iya balancing kuɗin local government da ke hannu da ke account da vouchers da ke ƙasa. An ce masa duk abin da aka samu na rara su ce an kashe shi a COVID-19, a yi voucher ta COVID-19 ko ta biliyan nawa ce. Wannan ya kamata a gaya muku cewa ga abin da ke faruwa a jihar ku. To ni abin bai bazo mana mamaki ba wallahi. Dama idan mutum ya ɗimauce, ya haukace, to sai ya ga yana yin abubuwan da ma hankali baya ɗauka. Kuna iya canza voucher miliyan in kun ga dama, ku canza cash book miliyan in kun ga dama. Akwai abubuwan da ba sa canzuwa, lokaci zai bayyana haka. Raddin da na ce zan yi ma kwamishina na ƙananan hukumomi, ya fito a kafofin watsa labarai yana cewa wai dukkan abubuwan da Mahadi ya ambata ba gaskiya ba ne ba. Dukkan abin na faɗa ƙarya ne, yarfel ne, sharri ne. To ni abin da ne tsammanin kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo zai faɗa shine ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya ya ce abin da Mahadi ya faɗa kaza ba gaskiya ba ne ba, abin da Mahadi ya faɗa kaza ƙarya ne, abin da Mahadi ya faɗa kaza ba haka yake ba, haka yake. Amma sai ya tashar holiya, ya ta kamar al'ada na shirwa shu, ya ɗauka ya sama ya dawo ta faɗo ya biyu. To ni ina so in taimake shi, ina so in ƙara jaddada mashi ga abubuwan nake so ya kalli mutane ya gaya masa ƙarya ne. Misali, na ba da labari mai sahihanci wanda zan maimaita yanzu, cewa a cikin watan Mai na 5 shekara ta 2019 da kuma watan June wannan shekarar, watan da ya wuce, shekara ta 2020, an cire ma kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina 1,375,000, kuma sau biyu aka cire. In ka tara kuɗin, an cire 93,432,000. A ina aka zuba kuɗin nan da aka cire? Daga asusun ajiya na dukkan ƙananan hukumomi 39 wanda ke Access Bank Katsina. Sai aka cire kuɗin aka sa a cikin account na Ministry for Local Government, shi ma a Access Bank yake. Ga account number ɗin: 0005489910. Me aka ce za a yi da kuɗin nan? An ce za a sai ma 'yan sintiri kayan aiki miliyan 93. Za a sai ma 'yan sintiri kayan aiki. 'Yan sintirin jihar Katsina, kuna jina, kowace local government akwai 'yan sintiri. An ce za a sai maku gariyo da adda da mashi da bulala da takobi da adda da wuƙa na miliyan 93. Ku 'yan sintiri, idan an ba ku kayan nan, an saya, an ba ku bara, an ba ku bana, kun sani. In ba a ba ku ba, kun fi kowa sani.
Wannan naira 5,000 5,000 da aka bi ana baku kafin sallah, daga cikin wa'annan kuɗin ne, saboda na ɗaga baki na yi magana. Kuma ma in ka ce za ka sai adda, takobi, gariyo, mashi, wuƙa na miliyan 93, ai sai ta cika wata local government ɗin gaba ɗaya. Yau 'yan sintiri da wuya ka samu mai bulala biyu ko uku ko adda tare da shi, amma dai an fitar da kuɗi da sunanku. Shi nake so kwamishinan ƙananan hukumomi gwajo-gwajo ka fito ka ce ba a cire kuɗin nan ba, ba a sa a account ɗin nan ba, kuma adadin kuɗin nan ba gaskiya ba ne ba, kuma ba cewa aka da a sai kaya na 'yan sintiri da su ba. Shi nake so ka kalli mutane ka gaya musu. Ko kuma daga watan 9 shekara ta 2019 zuwa watan 7 wannan watan da muke ciki na Julai shekara 2020, wata 11, an cire 294,000 da naira 117 da kobo 65 daga kowace ƙaramar hukuma 34. Kuɗi suka koma miliyan 110. An cire daga asusun ƙananan hukumomi, daga akawun ɗinsu da ke Access Bank. Ina aka zuba kuɗin nan? Abin mamaki, sai aka zuba su a cikin akawun ɗin MD Kasaroma. Wani account? Kasaroma MD account wanda ke Zenith Bank. Menene account number? 1012738732. Menene za a yi da kuɗin nan? Za a gyara hanyoyin cikin garin Katsina kuma za a yi sababbi. Abin mamaki, ka ɗauko kuɗin mutanen ƙauye ka ce za ka hanyoyi a binni. Akwai ma rashin imani da ya wuce wannan, da cin amana da rashin tausayi da ya wuce wannan? Hanyoyi a ƙauye yanzu in ka ɗauko mata ba ta lafiya, in kai wasa kafin ta zo inda za a zo asibiti ta mutu. Sai dai akan babura, wasu kuma akan jaki, wasu akan akuya, wasu akan doki marasa lafiya. Hanyoyin ba su biyuwa. Wai cikin irin wannan halin da za a ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi wa a ce an zo a gina. Ga abin da aka rubuta a voucher: "For construction rehabilitation of township roads a Katsina." An ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi miliyan 110. Za a yi gyara kuma za a gina sababbin hanyoyi a cikin garin Katsina. Kuma ma idan ka diba a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2019 da wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2020, ba a yi tanadin kuɗin nan a cikin kasafin kuɗin ƙananan hukumomi ba. Saboda haka babu budget. Wannan sunan shi zalunci, wannan sunan shi fin ƙarfi, wannan sunan shi yaudara. A gaya mana hanyoyin da aka yi da kuɗin nan. In ma an yi, ƙarya ne, saboda an ɗauko kuɗin an gina su akan ƙarya, akan yaudara, akan zalunci. Irin wannan ne nake so kwamishina ya kalla ya ce ba a cire kuɗin nan ba a ranakun na faɗa, ko kuma account number na faɗa ba gaskiya ba ne, ko kuma kuɗin ba su shiga ba. Ko kuma na ba da labarin cewa a cikin watan 9 shekara ta 2019 zuwa watan 7 da muke ciki yanzu shekara ta 2020, kowane wata ana cire 250,000 daga ƙananan hukumomi 34, wata 11. Can wajen wata sanarwa wadda na ji daɗinta sai aka ce ai an ma shekara 4 ana cire kuɗin, ba ma wata 11 ba, kuma daga MD na Kasaroma. Amma ni ina so in tsaya akan abin da ke hannuna na yaƙini na zahiri, wata 11 kuɗi sun koma miliyan 93,500,000. A ina aka zuba kuɗin nan? An zuba a cikin account ɗin Ruwasa. A wani banki? A Zenith Bank. Wani account number? 0110105265228. Menene za a yi da kuɗin nan? Rural water supply. Za a baiwa mutanen ƙauyen ruwan sha mai kyau. Maganganu uku. Wannan kuɗi da ake cirewa babu su a cikin kasafin kuɗi na ƙananan hukumomin shekarar da ta wuce da wannan shekarar da muke ciki. Sannan kuma babu ruwan. Mutanen ƙauyuka, don girman Allah, idan akwai ruwa ku faɗa. In babu ruwa kar ku ɓoye, za ku cutar da kawunanku. Duk ƙauyen da ka je akwai inda sai mace ta yi awa 2 da ƙafa Ta samo ruwan da za su sha a cikin tulu ko a cikin roba. Duk wani yaro da ke ƙauye, aikin shi na farko zuwa rafi neman ruwa. Duk wani yaro ko yarinya da ke ƙauye, aikin shi ya je ya ja ruwa inda ke da rijiya, ba ta gwamnati ba, rijiyar mutane wadda suka yi. Babu ruwa ƙauye. A cikin birnin ma a arewa, in ban da Kano, ba wanda ya fi Katsina 'yan garuwa. Babu wanda fi Katsina 'yan garuwa ban da Kano. Shi ma Kano saboda yawan mutanen Kano. A cikin garin Katsina ma, inda aka yi ƙarya an ba da kwangilolin dam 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 dam, duk na ƙarya, babu ruwa a Katsina. A inda babu ruwa ne ake sayan alum kusan na biliyan 2. Cikin 'yan shekaru an sayi alum ya fi na biliyan 2. An sayi wai treatment chemical na ruwa ya fi na biliyan 1 a garin da babu ruwa. Sai kai mamaki ina ake sa alum ɗin ko kuma ina ake sa chemical ɗin. Saboda haka babu ruwa, ba da magana mai daɗi. An ɗebi kuɗin mutanen ƙauye an ce za a ba su ruwa, babu ruwa. Irin wannan magana ce nake so kwamishina na ƙananan hukumomi ka fito ka ce ba a cire kuɗin nan ba a ranakun da na faɗa, ba a zuba ba a asusun ajiya da aka ce an zuba, ba a zuba ma ruwasa ba. Kuma ka fito ka ce mutane a'a, akwai shi a cikin budget, ko kuma a'a, ƙarya ne, duk an wadatar da ruwa. Wannan shine zai ba ofis ɗinka da kujerarka girma da mutunci a idanun mutane. Ko kuma na faɗa cewa 18 ga watan uku na wannan shekarar 2020 an cire ma kowace ƙaramar hukuma miliyan 3. Kuɗinsu na shigowa daga Abuja. Aka cire ₦3,325,882.36. Sau 34 zai baka miliyan 113. Ina aka zuba? An zuba a cikin account ɗin Algon. A wane banki? A Sun Trust Bank. Me account number ɗin Algon? 0001033910. Me za a yi da shi? Wai an biya payment of outstanding Algon membership dues. Me ya da Algon da local government? Local government suna NULGE ne, ba sa Algon. Amma saboda zalunci da cuta aka ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi aka biya ma Algon, payment of outstanding Algon membership dues. Akwai ma wani inda aka ce an biya ma Algon balance in membership. Zan zo akan shi wata rana. Shi ya fi wannan, ya linka ma wannan kuɗin. Sannan menene ya haɗa local government da Algon? Mutanen da ba su da ruwan sha, ba su da wurin kwana, primary school ɗinsu gaba ɗaya ba su aiki sai kaɗan, masu aikin ma azuzuwan akasari su mutu. Wasu ake ɗauke dukiyarsu miliyan 113 ya a biya ma wani kuɗin membership. Algon ɗin nan fa pressure group ne kawai, kamar club ne. Da su da club ɗin 'yan karta, da club ɗin 'yan ludo, da club ɗin ba su da bambanci. Da su da union ɗin 'yan keke napep da 'yan acaɓa ba su da bambanci. In gaskiya ne, a ɗebi kuɗin mana a ce an biya ma 'yan acaɓa union, an biya masa kuɗinsu na membership, a duk ɗaya ne. Irin wannan nake so kwamishina Gwajo-Gwajo, kwamishinan ƙananan hukumomin Katsina, tsohon ɗan majalisa, tsohon kakaki shekara 8 na majalisar Katsina, ka fito kai bayani na fahimta. Ba sai kai da Turanci ba, ka yi da Hausa yadda mutane za su gane, in Turancin zai maka wuya. A cikin wata na farko shekara ta 2020, wannan shekarar, na ruwaito cewa an cire ma kowace ƙaramar hukuma 558,234.30, kuɗi sau kuma miliyan 20. Daga ina aka cire? Daga kowane asusun ƙaramar hukuma, asusun ajiyarsu da ke Access Bank. A ina aka zuba kuɗin nan? Da aka cire kuɗin sai aka zuba su a cikin account ɗin Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Me account number ɗin? 0005489910. Menene za a yi da kuɗin nan? Wai za a je neman wasu motocin local government da suka ɓace guda 301 wanda gwamnatin baya ta saya. To wa'annan kuma akwai labari gwamnati kun fito kun ce a motocin nan kun bada su haya ne, kun bada su lease don a riƙa samun kuɗin shiga.
Kuma motocin nan kun ce kuna biya masu kuɗin tracking kowane wata, akwai mota ta tracking, ina da ita. To in dai za ka iya tracking mota, menene ne sai ka bi inda take? Da ka yi tracking za ka san motar nan tana wuri kaza a lokacin kaza kowane lokaci. Amma sai aka cire kuɗi miliyan 20 aka zuba ma Ministry for Local Government kuɗin nan, cewa wai za a je recovery of some vehicles, equipment na local government. Biya za ka je kai recovering abin da ka bada haya? Ai iyaka idan haya ta wuce ko kuma ka canza mara ra'ayinka, sai ka ce mai haya, "Kawo mani motoci na," tunda ai ana haya ne akan sharuɗa. In ka ce za ka je recovery na vehicles da kuma equipment, to kana yaudarar mutane ne. Wa'annan kuɗin kuma tun daga January aka anshe su, miliyan 20. Yau muna watan 7, ba ko ɗaya da aka maido aka kawo jihar Katsina, har yau babu. Kawai sata ce, salo ne na sata, salo ne na yaudara, salo ne na sama da faɗi. Kamar wannan bai ishe su ba, watan 2 kuma 2020 sai aka sake cire irin wannan adadin kuɗin da 558,235 da naira da kwabo 30. Kuɗi su ma suka koma miliyan 20. Su ma ina aka zuba? An zuba su a account ɗin Ministry for Local Government Affairs, account number 0005489901. Me za a yi da su? Su ma sai aka ce recovery return of local government trucks and plants. Wai za a je a maido, a yi recovering, a maido motoci manya-manya da ƙanana-ƙanana local government. Wa'annan motocin fa, ka manta kwamishina, ka manta permanent secretary, kun manta ma'aikatar justice, ka manta SSG, cewa kun ba da hayan motocin nan don a samu kuɗin shiga. In kun fasa ne sai ku ci a dawo da su, amma a saci kuɗin mutane miliyan 20 wai a ce an je recovery, yaudara ce, cuta ce, sata ce da rana kata. Kuma kuɗin nan da ake cirewa babu su a cikin kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi. Wannan shi ne kishi na farko na raddi. Insha Allah idan mun dawo fitowa ta 25 za mu ci gaba da raddi na biyu akan kwamishinan ƙananan hukumomi gwajo-gwajo, tsohon ɗan majalisa, tsohon kakakin jihar Katsina, kwamishinan ƙananan hukumomi mai ci yanzu, wanda ina fatan in zai yi, ya yi da Hausa, ba sai ya yi da Turanci ba in Turancin zai masa wahala. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Wai sai ta yi tsugunne tana kuka, wayo ni ya Allah, yannin ni ya kun iza ne kun ke kun fidda ni.
Hawa mai tuwa ma dallado.
Wayo ni ya Allah, yannin ni ya kun iza ne kun gaza fidda ni.